شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Sirrin Ramadan. Shirin Sirrin Ramadan shiri ne da ke kawo muku tattaunawa da mashahuran malaman addinin Musulunci, karatun Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok da kuma YouTube. Sunana Abu Dalib Muhammad da zan jagoranci gabatar da shirin nake cewa a dakace mu.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kamar kullum, yanzu kuma shirin namu zai leƙa ɓangaren karatun Alƙur'ani mai girma, inda ɗalibi Usman Muhammad zai karanto mana kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ɗalibi Usman, gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا رحمة من ربك، إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا، أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا، أو تأتي بالله والملائكة قبيلا، أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء، ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. صدق الله العظيم.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai tafi kai tsaye zuwa maudu'inmu na yau, inda Malam Aminu Muhammad As-Salafi zai yi mana bayani akan yawaita ibada a watan azumi. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan wata mai albarka, wannan wata mai falala, watan Ramadan, ya tabbata a cikin nassusa wanda yake ba guda ɗaya ba guda biyu ba cewa ana buƙatar mutum ya ninninka ibadunsa sama da yanda yake yi a wajen watan Ramadan, saboda nasusa da suka yi nuni da cewa lalle ana ninninka lada a cikin wannan wata mai albarka. Shi sa ake son mutum Ya ninninka ibadun da yake yi sama da ibadun da yake a wajen watan Ramadan. Shekul Islam Taimiyya rahimahullahu ta'ala ya yi ta'arifin ibada a matsayin kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Shine ibada ita ce duk abin da Allah yake so kuma yarda da shi, min al-aqwali wal a'mal, na zantuka da kuma ayyuka, az-zahira wal batina, waɗanda suke na bayyana da kuma waɗanda suke na ɓoye. To a ƙarƙashin haka za mu ga cewa sallah ibada ne, saboda Allah subhanahu wataala yana son ta kuma ya yarda da ita. Sannan karatun Alkur'ani ibada ne. To waɗannan su ne ababe kaɗan daga cikin ababen da ake son mutum ya riƙe wuta sosai a wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Wata ne na ibada, wata ne na ta'a, wata ne na Alkur'ani, shi sa ake ce mai shaharul Qur'an. Sannan wata ne na rahama, kuma wata ne na gafara. Allah ta'ala yana cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wannan watan Ramadan wanda aka sauka da Alkur'ani cikin shi, wato wata ne da aka sauka da Alkur'ani a cikin shi. Kuma wannan sauka, kamar da muka sani, saukan Alkur'ani kala biyu ne. Akwai saukan da aka yi shi a rarrabe ɗaya bayan ɗaya, kaɗan kaɗan, akwai kuma sauka wanda aka yi shi jumlatan wahida. To saukan da aka yi jumlatan wahida ita ce wannan sauka da Allah subhanahu wataala yake magana a cikin Alkur'ani, shahr Ramadan alladhi unzila fil Qur'an. Shi sa wannan wata ya zama wata Alkur'ani. To ana so mutum ya riƙe wuta ya karanta Alkur'ani sosai da sosai, saboda lada da za a ninninka mai sakamakon wannan karatun Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi yana cewa a cikin game da Alkur'ani mai girma, man qara harfan min kitabillahi falahu bi ashar ashar hasana. Ma'ana duk wanda ya karanta wani harafin Alkur'ani yana da lada 10 ko yana da lada ɗaya. Wal asharatu bi wal hasanatu bi ashri amthaliha. Mutum yana da lada, duk lada ɗaya, duk harafi guda ɗaya da mutum karanta yana da lada 10. So wannan wata ne na Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi yana cewa wani hadisi, man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai neman lada kuma yana mai imani, to Allah subhanahu wataala zai gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Wannan hadisin Imam al-Bukhari, Muslim ne suka fitar da shi. Malamai suna cewa azumi ba wai hani ko kamewa daga cin abinci ba ma kawai da sha. Ana magana ma game da abin da shafi kamewa daga sabo da munanan zantuka da duk wasu abubuwa da suke munana. Ana son mutum ya kame, ba wai kawai mutum ya kame daga ci da sha ba, hatta maganganu, hatta jiye-jiye, hatta furce-furce da mutum zai, dole ne mutum ya kiyaye. To ana so mutum ya riƙe wuta wajen ibada a cikin wannan watan. Daga cikin ibadar da ake so mutum ya yawaita yi shine akwai abin da ya shafi sallah, ma'ana sallar dare wani ake ce ma qiyamul layl ko salatu tarawih ko asham ko tahajjud. Dukansu wato sun samu suna ne mabambanta saboda yanayin lokuta da ake yin su, amma dukkansu abu guda ɗaya ne. Wannan ana ce mata asham ko tarawih saboda ana yin ta immediately bayan sallan isha. Akwai wadda da take tahajjud wanda ake yin ta cikin dare. Akwai wadda qiyamul layl, ita ma ana ce mata qiyamul layl saboda ana yin ta cikin dare. Ana son mutum ya lizimci wannan sallah kamar yadda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yanda ya koyar, kuma akwai yanda aka rawaito yana yi. Kamar yadda muka sani, ibada idan har ba a yi ta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba ta zamanto mai karɓaɓɓiya ba. Wato daga cikin sharɗan amsan ibada ko ibada da mutum zai shine akwai al-ikhlas wal mutaba'a, ma'ana mutum yayi abu dan Allah da kuma yayi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yanda ake yin sallar dare, yanda ake yin sallar tarawih ko ma tahajjud ko ma qiyamul layl. To ana so mutum ya riƙe wuta sosai da wannan sallah din. Sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A can wancan hadisin man sama, wannan kuma hadisin ya zo da riwaya man qama, wanda ya tashi dare cikin dare. Kuma shi dare a sallah yana farawa ne immediately bayan ko lokacin da ake yin sallar tarawih da muka sani. Ba wai lalle lalle sallar dare sai ka yi ta a cikin tsakiyar dare ba. Za ka fara yin ta a lokacin da ake yin sallar tarawih. In ka zo ka yi shi a farkon dare shine a wannan lokacin, in ka zo ka yi shi a tsakiyar dare, in ka zo ka yi shi a ƙarshen dare, duka ya halatta, kuma dukansu sunansu sallar dare. So ina ganin a nan zan dakata, wannan ya isa, duk da abubuwa suna da yawa sosai game da watan Ramadan, amma Allah ya sa mu amfani da waɗannan ɗan abubuwan da muka faɗi.
Allah ya sanya waɗannan abawa da muka faɗi a cikin kyawawan ayyukanmu, ya kuma taimake mu, ya ba mu karsashi, ya ba mu iko na tashi da ibada a cikin wannan wata mai albarka. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, barkanmu da dawowa masu kallonmu da saurare. Yanzu kuma za mu karɓi wannan saƙo, a dakace mu.
Shin kuna neman kaya masu kyau na kece raini, masu armashi da ban sha'awa na musamman kuma na fita kunya a wajen taruka daban-daban da bukukuwa?
To ku garzayo shagon Colombo Clothing Beyond Fabric domin samun kala-kala masu inganci da nagarta.
A nan ne za ku iya samun yaduka kala-kala masu inganci na musamman da za su sa ku fita daban a kowane irin bukukuwa ko taruka, kuma a cikin farashi mai rahusa.
Baya ga yaduka, muna sai da huluna na alfarma kala-kala kamar kube da dai sauransu.
Za a iya samun mu a namba 1 Champion Corner da ke Napos Curtis, Kurmin Mashi, cikin garin Kaduna.
Ko kuma a tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08136545553 ko kuma 08165979397.
A Colombo Clothing Beyond the Fabric ne kadai za ku iya samun yadika na ban sha'awa, a don haka kada ku bari wannan dama ta wuce ku.
Domin kuwa masu iya magana suka ce siyan nagari mai da kuɗi gida, sai kun zo.
Yanzu kuma shirin namu zai leƙa ɓangaren ɗaliban makarantar Hibzuddin Islam, inda za su yi mana bayani akan tambayoyi da amsoshi game da tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، والصلاة والسلام على خير خلق الله، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, maudu'inmu na yau za mu tattauna ne akan wasu bayan Allah wayanda suka yi wannan addinin namu hidima da ƙarfinsu da dukiyarsu da kuma rayukarsu. Wayannan ba kowa ba ne face sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ni mai magana sunana Ummu Aiman Ibrahim Saleh da kuma ‘yar uwata Malama
Hafsat Sa'idu Afaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Su wane ne sahabbai, Allah ya yarda da su?
Sahabbai su ne jam'in sahabi guda ɗaya, shine wanda ya haɗu da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi imani da shi kuma ya mutu akan imanin.
Nawa ne yawan adadin sahabbai, Allah ya yarda da su?
Yawan adadin sahabbai akan zance mafi inganci, lallai su za su kai 114,000.
To me yake wajaba a ƙudurce game da su?
Abin da yake wajaba a ƙudurce game da su shine lallai su ne mafifita al'umma kuma mafi alkhairin alƙarni saboda rigirgensu zuwa ga musulunci.
Shin ko sahabbai sun rabu rabo nawa?
Sahabbai sun rabu rabo biyu, akwai almuhajirun da wal ansar.
Su wane ne almuhajirun, Allah ya yarda da su?
Almuhajiruna su ne mutanen Makka, su ne waɗanda suka fita daga gidajensu da dukiyoyinsu kuma suka hijira zuwa Madina.
Su wane ne al'ansar, Allah ya yarda da su?
Al'ansar su ne mutanen Madina, su ne waɗanda suka tattari suka taimaki manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da mutanen Makka.
Shin ko a cikin Alkur'ani mai karamci akwai ayar da take nuni zuwa ga falalar mutanen Makka da na Madina?
Eh, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa a cikin Suratul Tauba aya ta 100, waɗanda suka yi rigirgi na farko daga cikin mutanen Makka da na Madina da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi.
Shin ko a cikin hadisai ingantattu akwai hadisin da yake nuni zuwa ga falalarsu?
Eh, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce waɗanda suka rayu a ƙarni na, yana nufin sahabbai, sannan wa'inda suka biyo bayan su, sannan wa'inda suka biyo bayan su, yana nufin tabi'ai da tabi'ut tabi'in.
Shin ko yana halasta ga mutum da ya zagi ɗaya daga cikin sahabbai, Allah ya yarda da su?
Baya halasta ga mutum da ya zagi ɗaya daga cikin su, ƙarami ne shi ko babba.
Menene dalilin akan haramcin zagin sahabbai, Allah ya yarda da su?
Faɗar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: "Kada ku zagi sahabbaina. Na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, ba zai kai mudu ɗaya ɗansu ya ciyar ba ko rabinsa."
Mecece siffar sahabbai, Allah ya yarda da su, wacce Allah ya siffanta su a cikin Alkur'ani mai girma?
Allah mai girma da buwaya yana cewa a cikin Suratul Fath aya ta 29, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wayanda suke tare da shi masu tsanani ne akan kafirai, amma kuma masu tausayi ne a tsakaninsu.
Wane ne farkon wanda ya fara musulunta da cikin sahabbai?
Farkon wanda ya fara musulunta daga cikin maza shine Abubakar Siddiq, daga cikin samari kuma shine Aliyu dan Abi Talib, daga cikin mata kuma ita ce Nana Khadijatu bintu Khuwailid, daga cikin bayi kuma shine Zaidu dan Haris, Allah ya yarda da su.
Wane ne farkon wanda ya fara bayyanar da kalmar La ilaha illallah a gaban sauti da mafificin sautinsa a gaban Qurayshawa?
Shine Abu Zarrin al-Ghifari, Jundub ɗan Junadata, Allah ya yarda da shi.
Wane ne farkon wanda ya fara bayyanar da musulunci?
Shine Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi.
Wane ne daga cikin sahabbai ya fi kowa ilimi bayan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi?
Su ne Abubakar mai gaskiya da Umar ɗan Khattab da Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da su.
Wane ne shugaban mafassara daga cikin sahabbai, Allah ya yarda da shi?
Shugaban mafassara daga cikin sahabbai shine Zaidu ɗan Sabit, Allah ya yarda da shi.
Wane ne shugaban makaranta a zamanin Abubakar da Umar da Usman, Allah ya yarda da su?
Shugaban makaranta a zamaninsu shine Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi.
Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa ku koyi Alkur'ani a gurin mutane guda huɗu. Su wane ne su?
Su ne Ubaidu ɗan Ka'ab da Abdullahi dan Mas'ud da Mu'azu dan Jabal da Salim mai hidimar baban Huzaifa, Allah ya yarda da shi.
Wane ne daga cikin mutane wanda ya fi sanin halal da haram daga cikin sahabbai, Allah ya yarda da shi?
Wanda ya fi sanin halal da haram daga cikin sahabbai shine Mu'azu dan Jabal, mutumin Madina, Allah ya yarda da shi.
Wane ne ya fi kowa ilimi daga cikin sahabbai, Allah ya yarda da su?
Shine annabin mu kuma manzon Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dan Abdullah dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdulmanaf dan Ka'ab, Allah ya yarda da su.
Da muka kawo ƙarshen tarihin sahabbansa mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Alhamdulillah.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ɗaliban makarantar Hifzuddin Islam kenan da suka yi mana bayani akan tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu kallonmu da saurare, duka-duka a nan shirin namu na Sirrin Ramadan ya zo ƙarshe. A madadin kafar YCMC News, ni Abu Ɗalib Muhammad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu haɗa shiri na gaba.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر،